إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwana na cikin wannan kafa Ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lahiya. To, ci gaba da kama bayani da muke a game da yanda wayannan turawa na mulkin mallaka suka sayo ƙasashen mu gaba da wannan dambarwa ta yunkurin juyin mulki na Benin, da wannan jirgi da aka kama a gashi da suna Burkina Faso, da duka dai irin ababen da kuke gani yadda Faranshi duka irin abubuwa da take na ta nemi ta kawo hargitsi a cikin ƙasashen mu. To yanzu wannan bidiyo da na tura muku kuna gani, wannan c'est un officier français. Donc officier de l'armée française ne. Donc sai ya huto kuna gani yayi wani jawabi wanda kullum muke jan hankalin mutanen mu. Su turawan wa'annan su gani suke ba wata alaka da za ta haɗa su da su da baƙaƙe bayan alaka ta mamallaki da wanda ake malka. Bawa da mai gida. Ba kamar sauran ƙasashe ba ne kamar yanzu Rasha da China da Iran waɗanda muke tafiya da su. To su har yanzu gani suke mu ba mu isa ba. Faranshi gani take har yanzu waɗannan ƙasashe da ta ma mulkin mallaka ba wata ƙasa da ta isa a yau ta ce mata kuffan. Tunda su suka rene su, gani suke ko a gobe suna iya su dawo. To wannan shine abin da sojin wannan yake faɗi, ya ce dole ne su yi da hanyar da za su yi su ga su dawo Afirka nan, ba yanda za a yi ce dole sai sun dawo. Tunda yanzu ya ce shine ai daman competition ne suke. Kun ji abin da ya ce, competition ne suke. Ya ce on est en compétition, ils sont en compétition avec donc les blocs sud, shine les Russes, la Chine et donc l'Iran. Kenan shine ya ce dole ne kenan su sai sun bi hanyar da suka gani waɗannan ƙasashe na, ya ce les États du Sahel la ce sai sun ga sun tarwatsa su. To wanda ka ji makiyinka ne iya faɗi maka wannan abin, shi da gaske ke. In ka ga mutum iya faɗin abu, iya faɗin abu, il faut le prendre au sérieux. Kar ka ce a kai kawai ai banza da su. Yanzu mun sha duka shekara 2 ne homu muka yi a cikin wannan abin na tahiyar wannan na gashi refondation kin nan ko révolution. Shekara 2 wani abu ne a game da révolution. Iran har yanzu a cikin révolution suke. Plus de 40 ans har yanzu a cikin révolution suke. Har yanzu abubuwan su na aƙidar su da yanda suke tahiyar da mulkin su da mutane wanda suke cikin mulkin. Shi yasa wannan tahiyar da ake duka wannan ma abin da gashi da suna wannan da aka yi conseil consultatif na refondation. To duka yanzu a cikin nazare-nazare ne za a yi ta yanda za a yi a gani an yi gimshikai wanda za su tsaye da wannan révolution kin. Dole ne il faut qu'on crée des guides de cette révolution. Sai an samu des guides, des structures wanda za su riƙa koya ma mutane ya ake révolution. Kun gane? Parce que Iran, kun ga duka da suka yi wannan révolution kin, ça a pris des années, mais duka sai da suka yi organisation, suka gyaggyara ababe, ga sojoji na révolution, ga majalisa ta wannan, ga ta dattawa na révolution, ga na kaza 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 na révolution, malumai na révolution, kaza na révolution, komi ne. Lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo, sai da aka sake komi Iran. Lokacin da aka kori Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shine shugaban ƙasar Iran, kuma shi koran karnan abin ne Amurka ne. Da da Ingila yake alaka, daga baya ya rabu da Ingila ya koma tare da Amurka. To shi ya gaji uban shi ne, da kamar sarauta ce ake yi, shine ake ce ma Shah. In an ce le Shah d'Iran, kamar ka ce wani Najashi ne ko ka ce wani Fir'auna, duka kambe ne na sarauta. Fir'auna, an ce Fir'auna ai kamar Fir'auna, kamar sarauta ce ta Misira.
Shine Fir'auna. To amma mu yanzu daga an ce Fir'auna, wanda suka yi da Annabi Musa muke gani, fir'aunoni da dama ne, Pharaon. To kamar hakan gani an ce Najashi, Najashi sarauta ce ta gatar suna Habasha, Ethiopia. To kamar haka ne ma ko a nan Afirka a ce sarki, ko a ce waziri, ko a ce ainsi de suite ne, gashi nan dai. Wannan example ne, misali ne nake baku. To da suka zo revolution kin nan, suka tafi da wannan masarautar ta sha. Yanzu da aka zo, sai da aka girka gimshikai na revolution, aka koya ma mutane, aka faɗakar da mutane, aka ci gaba da wannan gimshiki na revolution, ga yadda ake tahiyar revolution. To dole ne il faut encadrer une révolution. Une révolution, a san ina ne aka sa gaba, a san menene gimshikan ita revolution kin, a yi kundin tsari na revolution. Kenan mu yanzu ko stade embryonnaire ma, yanzu dai a ɗauka dai a stade embryonnaire muke mu Niger, tunda har yanzu ba a yi manyan gimshikai ba na revolution wanda mutane za su san ga cikin abin da suke a cikin revolution. Akwai dokoki na revolution wanda in mutum ya yi abubuwa ga hukunci da zai haushi a na revolution, hukuncin kisa da wani mi kamar trahison, ka yi trahir kin ƙasar ka ko ka haɗa kai kai kaza, duk wannan sai an kawo su a cikin kundin tsari na revolution. Kuna ganewa? To yanzu wannan kun ji abin da shi wannan l'officier français là abin da ya faɗi, ya ce ils sont en compétition avec les Russes et donc kenan dole ne yanzu ko da 'yan Ukraine ne ko da Laraba ko da suwaye, sai sun haɗa kai sun zo sun ka hargitsi a Sahel. Yanzu kun ji ita wannan journalist kin, donc abin ne magana da take, ta ce to yanzu ta ce dole sai sun sake salo na yaƙi, tunda yanzu c'est une guerre informationnelle. Ta ce yanzu ana nan yanzu surtout dans les pays de l'AES là ana cin su a bisa kan guerre informationnelle, saboda ta ce c'est dans les langues locales yawanci mutane suke fashin baki, kamar irin wanda muke yi, iya musu ɓanna da yawa, saboda mutanen mu Hausa suke ji, babu ruwansu. Yanzu inda da Faransai ne ake yi, da ba za mu ci wannan yaƙin ba hakan ga sosai, parce que jiya an musu wankin kwakwale a game da harshen Faranshi da sauransu. To yanzu harshen Faranshi ma muna so mu tai da shi. Kun gani kenan yau in muka tafi da harshen Faranshi ma shikenan, wani abu na fawa na Faranshi ya ƙare, c'est fini, parce que déjà dama wanda muna amfani da harshen su ne kenan suke samu nos intellectuels là suna amfani da su kwa. To yanzu in a harshen Faranshi ma aka tai da shi, duk wa'annan wannan nos soi-disant intellectuels là sun kare wani tasiri ko a bisa kan komi. Duk da yake kamar na ce muku, Niger yanzu on n'a même pas ces intellectuels là qui sortent sur la toile, wanda suke hayowa sama wani yanar gizo ko su hayo bisa kan abin ne su zo su riƙa faɗakarwa, babu yariye. Ka gaya mu wani docteur ko wani professeur na Niger da ka gan shi wani ya ba da wani conference ko ya hau wani yanar gizo ko wani Facebook ko TikTok ya zo ya ka une analyse géopolitique, géostratégique, y a pas au Niger. In ka ɗauka Mali kana ɗan samu, Burkina kana ɗan samu, amma a Niger c'est zéro, babu. Ka bar su kawai da hayaniyar su a saman Facebook, a yi rubuce-rubuce, wane ne kawai, a yi wani dogon shahi, a shiga WhatsApp a riƙa wani shirme na wani abin ne, en tant qu'intellectuel, en tant que waye kaza kaza. Shi kaɗan abin da kawai intellectuel kin Niger ya sani. To yanzu wannan guerre informationnelle, horon shi da kanta yanzu kun ji wannan journalist kin tace abin da ke ba su wahala, tace c'est en langue locale ake fashin baki yanzu. Ana gwada musu ke France ga muguntar da France ta ma Niger, kamar yadda kuma shugaban kasa in ya huto. Me yasa yanzu Tchiani yau jiya suke son shi a Niger? Saboda Hausa yake yi kamar Tanja. Ku gane kenan harshen mu, duk wanda yake yi abu da harshen shi ya yi impacter kin population. Amma ka zo kai ta wa'ancan 'yan siyasa da suke zuwa su zo en français, wani sai an rubuta mishi ma ya zo karanta wani discours kin shi da wani wane ne kaza kaza, bai impacter kin population kin mu. Me a yau da yake da Hausa ne Général d'armée Abdurrahman Tchiani yake yi ko da Zabarmanci, me yasa da yake duk tare da aka yi dafifi, me yasa ake son Tanja? Tanja ai duk saƙon shi da yake yi da Hausa yake yi, babu ruwan shi da ya zo muku wani dogon wani Turanci ko wani kaza kaza. No, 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 abin da ya san 'yan ƙasar shi suka sani. To wannan shi ita ce, shine wannan journaliste française kin tace yanzu abin da yake ba su wahala, tace c'est les analystes donc qui font des analyses donc en langue locale. Tace su suke ba su wahala, su suka sa yanzu aka tsani horon shi. Donc voilà, kuma su yanzu bu san da za su yi langue locale kin, za su koma saya ne za su yi wanda za su saya da Hausa su zo su riƙa musu, ko su saya da Zabarmanci a zo a riƙa musu. Tace dai en tout cas yanzu abin da yake ba su wahala, abin da suka sani, analyse kin da ake yanzu c'est en langue locale. Waɗannan les langues locales la su ne yanzu suka sa mutane suka yi éveillé, suka gane abin da ake ciki, yanzu suka tashi suke kama ma waɗannan gwamnatoci na Sahel. Abin da ta faɗi kenan ita wannan nasarar kenan. Kun gani kenan wannan abin da ake fafutukar da ake gwagwarmayar da ake yi da harshen Hausa shi ne ke ba nasaru wahala. Yanzu in ka ɗauka matasan mu jiya a saman TikTok, Allah saka musu da alkhairi, 'yan Libya suna ƙoƙari, sun yi intellectual kin Niger da yawa. Tunda intellectual kin Niger ba su da wani amfani, kawai ka farsa ka maida su da kuti. Su yayin siyasa sun sani an ce siyasa ne, donc ils vont venir faire des discours en français, parler beau français, après an tashi a ce à celui qui est le ministre, celui qui est ceci, cela. Su za a ɗauka a ba duk wani matsayi, za a ce a su ne 'yan takarda, su ne masu ilimi, su ne 'yan boko. To su suka mai da ƙasar baya shekara 60, duk su ne suke ci gaba da abin ne mulki a Niger. Kuma Duk wannan bokon da suka karanta da Faranshi da wani waye, ba abin da ya kama Nijar na sauyi. Inci guda Nijar bata ci gaba ba. Babu sauyi ko guda. Paske menene? Abin da Turawan suka rubuta musu a takarda shine suke cewa bari su zo su yi appliquer. Yau me yasa suke yaƙa sojoji, suna cewa sai an maido musu démocratie? Paske abin da aka koya musu a l'école ne, babu wani ɗan système na gashi da suna de gouvernance wanda yake démocratie. Kenan dole ne sai an dawo démocratie, c'est le meilleur système pour eux, parce que c'est ce qu'ils ont appris à l'école. Abin da suka koya ne a l'école, abin da muka koya ne a l'école. Donc kenan gani yau kai dan boko za ka yi, le meilleur système, c'est le système démocratique. Or que ba système kin nan, abin da ake ce ma démocratie, les gens, ils confondent la démocratie et les élections. Yanzu abin da ake a Niger shine démocratie. 'Yan ƙasa su suke son Tchiani. 'Yan ƙasa yanzu kamar su ne suka ce sun amanna 100 saman 100. Kuma yanzu duk abin da shugaban ƙasa zai yi da abin da 'yan CNSP za su yi, sai sun huddo tsari. Ga shi ne yanzu da aka wannan conseil consultatif na refondation kin, duk dan a ga abin da 'yan ƙasa suke so. Kenan duk wanda ake tura a cikin wannan majalisi, za ku je ne koken 'yan ƙasa ne za ku shi ga abin da kuke damun karkarar wannan tawa, garin wannan nawa, ba kamar irin wancan député kin ba wanda muka yi a baya, wanda za a zo a zaɓe ka député, in ka zo sai shekara 5 za a yi zaɓe ka dawo, babu ruwanka da constituency kinka waɗanda suka zaɓe ka. To a yau waye kai muke duka, muna waye ma 'yan ƙasa kai su san hakkin su a game da gwamnati, gwamnati ita kuma ta san voilà ita ma responsabilité kinta a bisa kan 'yan ƙasarta, 'yan ƙasa kuma hallo ga droit kinsu, ga devoir kinsu. To haka ne muke kwatanta ma yanda za a tsara ɗan ƙasa, kuma ɗan ƙasa na révolution. Révolution, an ce révolution, ƙasarka in baka tashi ba ƙasar za ta watse, za ka rasa ƙasa. Wannan yaƙi ne na ƙasa, ba yaƙi ba ne na gwamnati kaɗai, ba yaƙi ba ne na shugaban ƙasa, na kowa ne wannan yaƙi a cikin révolution kin nan. Shi yasa da yawa suka shigo ciki waɗanda a can babu ruwansu da harkar siyasa. Kamar ni a can baya na gaya muku, na san 'yan siyasa manyan gingima gingiman na Nijar, na zamana da su kuma na san su, kuma diya sun san wannan muryar tawa. Amma kaga ban taɓa ba shiga in ba da kaina in yi corps et âme kamar yanzu wannan juyin mulki da aka yi, na shigo nake ba da gudunmuwata a game da tahiyar wannan ƙasa. To wannan shine ababen da muke so ku gane. Wannan guerre informationnelle kin ita ce take na yanzu gaba horon shi wahala, surtout da yake suka ce a langue locale ake yi. Yanzu yawanci a Niger ba su da wanda suke wani abu na en français sai Facebook. Facebook bai impacter ke yan Niger. Facebook duk wannan rubuce-rubuce da kuke, yan Niger bai sha musu ba kai. Duk wannan abu da kuke rubuta a WhatsApp, in dai écrit ne za ka yi, ça va pas impacter donc nos populations. Il faut sortir parler. A lokacin za ka yi écho mutane su sani, amma dan ka zo ka rubuta wani shahin ka, mutane wani za su samu dama su karanta wani dogon shahin naka da kai? To kuma 'yan kasan mu 80% ba su iya faransai ba. To shi yasa nace dacen da muka yi a Niger, sa'ad da muka yi a Niger, da Niger wannan harshen Turanci bai yi tasiri ba, Faransai ba ta yi tasiri ba dan nos maisons, in ba wanda suka yi l'école ba. Me in ka ɗauka ƙasashen gwara, Faransai ko a gida ko wanda bai ta yi l'école ya iya Faransai. Za ka zo kai Faransai da a kasuwa a ina ne. Amma yanzu a ƙasashen mu, in ba dan boko ba ko wani mi, no, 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 mutane a gidajensu ba a Faransai. Donc voilà, ai shine ai daga baya ma har aka so daga baya a tilasa mu a lokacin nan a l'école ma a ce dole symbole in kawai da Faransai za ka yi. To mu a l'école ma da yawa da aka tashi ma kawai Hausa ake yi, mutane kawai Hausa suke. Kawai in an shiga classe ne za a yi Faransai kin. Ya aka yi introduce kin wannan système kin a na symbole, sai a ce to gashi nan, in ka saki kai Hausa to shikenan za a yi punir kinka. To wannan kun ga duka sai tele système na Banque Mondiale da sauransu da na France da wani dan a sa kawai mu zamana bayu, harshen mu mu tahi da shi, in ya so ya kasance sun bautar da mu da kyau. To yanzu kun ji ita wannan malama abin da ta faɗi, wannan journaliste kin française kin nan, kun ji abin da ta ce, abin da ke ba su wahala a cikin wannan guerre informationnelle kin, sai ke dan les États du Sahel yawanci duka les journalistes yanzu sun sake ba sa yi da français, kawai da langue locale suke yi. Kuma yanzu sun waye ma 'yan ƙasa kai, 'yan ƙasar sun gane ina aka dosa. Shi ne yake ba su wahala. To ya za su yi? Ta ce kamar yanzu samu wanda za su riƙa nuna su ce a gashi Faransa ta yi goudron, gashi France ita ta yi financer kin artiste kinku, gashi France ita ta muku stade, gashi France ita ta muku wane ne, wa'annan association kin France take financer kin su, yanzu babu ONG a rihi, ya za su yi? Wannan shine matsalar da take faɗi, babu ONG a rihi ONG. Yanzu daga lokacin nan menene shi tsawancin shugabannin ƙasa na démocratie suke cewa? Ba yaban France ba suke yi, ba yaban France ba suke ba haka ba. Bazoum ya ce France ita ta muku daban wannan tronçon kin ko ina ne, daga ina, daga Dosso zuwa ina ne. Ta ce qui a fait ce goudron là? Bazoum ya ce c'est la France. Ya ce qui paye vos salaires? Ya ce c'est la France. Ko ba haka ba? Ya ce ku da salaire kin kuma ba ku iya biya Niger, France take biya muku, kuma a yanzu za ku je ku ce wai a wai za ku je ku yi tahiya ban da Faranshi. Ya ce ai ba zai yi ba ku yi tahiya ban da Faranshi. Ya ce kuma uranium kinmu da Faranshi take saya, ce dan tausayin mu ne suke ji. To kun ga irin les genres de président wanda France take so tubus. To haka take so, in dai ka zama haka To, tu es le meilleur président. Shi yasa suka ce Bazoum, suka ce pour eux c'est le meilleur président du Niger. Il est démocratiquement élu. Kuma sun san il n'est pas démocratiquement élu, wani est démocratiquement élu. Ils savent très bien plus que tout un chacun que Bazoum n'a pas été élu démocratiquement. France ta yi kowa sani. To kun ga yanda ake yawo da hankalin mutane, yanda ake yawo da hankalin mutane. To Bazoum ya zo iya éloge cikin France. Duk journaliste français in suka tsaya gaban journaliste français, har karkarwa suke yi, har karkarwa irin shugabannin mu suke dukansu. Wayannan wanda suka wuce yan demokradiyya, dukansu in suka zamana, kuɗi ba ga interview kin gaban nasara, daga sun ga nasara sun fara karkarwa rap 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 rap, iya musu question piège sai su hada. To Allah ka samu dace. Donc voilà, guerre informationnelle a yanzu France muna bata kashi saboda menene? A langue locale muke yi. Kuma langue locale kine tous nos intellectuels ma da saura duka su ma duk in kana da wani dan sanin ka, kamar yanzu a ce kana da yan savoir en histoire ou bien en géopolitique, en géostratégie, les gens ils font ça en Hausa. Kenan sai ka fayyace ma mutane da Hausa ga abin da hwaki, ga enjeu kin da muke ciki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wanda yake kauye ma iya ji. Yanzu wannan fashin bakin da nake, duk inda yake kauye a Niger ya kai cikin clé USB, waɗannan mutane za su sa, sai a je a tara 'yan ƙauyen a sa su saurara da kyau su ji ga yanda ƙasar take ciki, ga shi wannan shine ake cewa géopolitique, wannan shine géostratégie. To in ka zo kai en français, waye zai saurare ka? Mutane nawa za ka yi impacter? Mutane nawa za su san aibi na faranshi? Nawa za su sani? Télé mutane ba kallon ta ba suke yanzu. Les gens ils n'ont pas le temps na su kalli télé, wani dogon débat da za a yi, mutane ba su da temps. Yanzu mutane abin da suke kallo suke shurare shine wani YouTube, wani TikTok, dan abu kamar yanzu in ko da Afirka mu farka in ya kai 1h30, Habibu sai ciccira shi, sai mai da shi 7 minutes, 8 minutes, et so après il peut partager ça dans le groupe. To haka ne. Kuma yanzu akwai 'yan gwagwarmaya diya a cikin wannan group kin wanda da yawa suna taimaka mini, kamar yadda na gaya muku, ga wannan Alhaji Mansur na Saudi Arabia, ga su wannan Mamman Bashir Haru Jibo, ga sunan su Abdul Nasir Saidu, ga sunan dai 'yan gwagwarmaya da dama a cikin group kin. To kuma waɗannan kun gani suna ƙoƙari, kuma su ma suna hutowa suna muhawara iri-iri ko a can Nijar kin. Kamar Abdul Nasir, kuna ganin shi iya hutowa Canal 3, iya hutowa ina, iya hutowa ina, muhawara wadata ina ne, duka ana gayyata su suna zuwa dukan su, ga sunan. Kamar yadda abin da su Nuhu Arzika suke yi. Nuhu Arzika yanzu ba ya cikin conseil consultatif kin ba, ya hana shi zo ya gwagwarmayar. To amma kakka sa akan ka da wani an baka wani position na minister wani waye, ba za ka ci gaba da gwagwarmayar ka. Ça n'a pas de sens. Nan ga a États-Unis muke, les sénateurs, les représentatifs na House, même les présidents iya zuwa yayi campagne, iya hutuwa télé, ya zo ya fashin baki, yayi bayani. Amma mu Africa babu haka. Yanzu in ka ɗauka yanzu a Niger, wane ne zai ci gaba kullun ya riƙa ka? Shugaban kasa ne shi kadai ne. Lokaci zuwa lokaci zai huto duka ya ga situation kin pays, ya ka analyse géopolitique, géostratégique. Tous les ministres doivent faire pareil. Duka a ministère kinka da kake, in na justice ne ka zo, ko da ɗaya ne somuwa par mois, ko da ɗaya ne par mois, ka zo ka fayyace abubuwa na doka na kaza. In kai an ce na communication ne, ka zo harka communication ya ake a janyo hankalin kasa da Hausan da Zabarmanci da kaza, duka haka ake. In kai na menene, duk abin da aka baka yanzu révolution miki. Ba ministrori bane irin na démocratie wanda kawai a zamana ne ake kawai shikenan, ya ce a wani conseil des ministres aka kare, kuma daga baya sai a zo a zamana in so kawai a cikin bureau shikenan, babu komai, babu ka zo sur le plateau ka zo ka yi édifier kin peuple kinka ga abin da ake cikin. Révolution muke ciki yanzu. Duk wanda yake a cikin tahiyar ta gwamnati duka dole ne kowa sai ya tashi gwagwarmayar wannan, sai ka yi iya gwargwadon ka, ba kwanci ba za a yi. Kowa sai ya tashi ya yi gwagwarmayar nan, quelle que soit la position que tu occupes. Kenan sai ka tashi wannan gwagwarmayar nan duka ne za mu yi ta, a lokacin za mu ci nasara. To Allah ka samu dace.